Assalamu alaikum wa rahmatullah, ina muku fatan alkhairi. Jama'a, na fito zan yi video akan Alpha Charles Borno game da case da yake faruwa tsakaninta da Sadiya Haruna a kotu. Mu gawa kanmu gaskiya. In dai ana neman maganar gaskiya ne anan. Kowa ya san wanda ya fara neman sakonin wani. Sadiya ita ta fara zagin Alpha, ita ta yi defaming ɗinta, ta ce mata tana da HIV, ita ta faɗa mata duk abin da ta ga za ta iya. Da Ladingo kuma ta je ta tona asirin abin da suka aikata, har tana faɗa idan ta dawo za su yi mata fiye da wanda suka yi a baya. Sai ya sa mu muka yi proving wani abu da ya faru wanda har yanzu ba fitar ba, amma ana aje da shi, yana zaune. Yes, yana zaune. In aka ba wayanda suka san sirri za su iya fayyace mana menene a cikin wannan turare. A bar wannan, is a story for another day. Amma yanzu muna magana ne akan injustice da yake faruwa. In an ce kotu, kotu kowa ya san wuri ne inda mara ƙarfi zai je sa kafaɗarsa, hannun goshinsa akan kafaɗar kotu ya yi kuka domin kotu ta share mata hawayenta in akwai gaskiya. Case ɗin kuma kowa ya sani idan akwai gaskiya a ciki. Kuma abin da aka kai karan Alfa a kai ɗin, sai ga voice ya fito yana yawo batun lesbianism. Sai ga voice in wanda ta kai kara kotu da bakinta tana faɗa abin da take aikata wata mace. Sai ga video mun ga yana yawo wanda take kissing yar uwarta mace. Jama'a, ina so ku gaya min a comment section menene irin wannan. Ina so kuma ku yi min sharing video nan don girman Allah, sako ya je inda zai isa. A matsayina na human rights activist, ba za mu ga injustice mun shiru ba. Za mu yi ƙoƙari iya kokarinmu a bayan fage, a bayyane. Amma tunda ita kanta ba ta yi respecting kotu ba, an ce kada su yi magana, ta ɗauko magana ta kawo media. Ita ta fara dawar da magana nan daga kotu zuwa media, tana triggering in anger Alpha don ta yi manipulating, ta yi implicating nata, ta je ta yi furucin da ba shi ba. To Allah ya sa Alpha ma ta san me take yi. Kuma wani abun ɗin gaskiya akwai zafi, kana da ikon ramawa. A social media kuka fara, ku gama shi a social media. Da ta ga ba za ta iya ba, kuma ta san abun da yake hannun Alpha, shine ta gudu ta je kotu ta rufe bakinta kuma ta ci gaba da zaginta. Ga video, shi yasa nake faɗa idan za a sauke video a yi screen recording in comment section, shine yake nuna date da time da aka yi video, kwanakin da ya yi. Ka yi screen recording, ka shiga comment ka ɗauka, sai ka yi downloading video ɗin, tunda kotu tana dealing da proof as law abiding citizen kenan. Amma duk hakurin da muke muna danna Alpha Charles Borno, muna hana ta yin wasu abubuwa, sai da an sa yarinyar nan ta hasala, ta je ta furta abubuwan da ba mu so ta yi ba. Saboda me? Ita ta riga ta san cewa ta gama kawo shaidunta na ƙarshe, za ta kawo, za a fara defense. Kuma idan aka fara defense, abun da zai bayyana a kotu ya riga ya wuce kunnen kowa. Kai alkaliyan ma idan ta ji, ta riga ta za ce to in ma ta ce miki ke yar lesbian ne, ai ba karya ta yi ba, tun daga kenan da bakin ki kina faɗa. Kun ga abun da aka kai karan Alfa akai, akwai proof. Allah ya kawo wannan fa, Ubangiji da yake wa Alfa faɗa. A matsayinta na marainiya, ba ta da uwa, ba ta da uba, kannenta they are looking up to her. A gabanta su, ita ta girmar da su. Alfa ta zama candle, tana konewa kannenta su ga haske, su rayu, su zama wani abu a society, ba su zama nuisance a society ba. Wallahi akwai haihuwan da in zai girma ya zama mana haka a cikin society, wallahi Allah da ya mutu tun yana yaro. Amma rashin abubuwan da yake faruwa, sannan wai shaidan da aka ɗauka, Abba PA, ka bani mamaki. Irin voices naka da na jin nan ka bani mamaki. Waya ce wai kai ne ka je ka rantse da Kur'ani a kotu, wai ka je ka bada shaida against Alpha Charles Borno, bayan hakurin da ka je kana ba Alpha, bayan sirrin da ka je ka gaya wa Alpha, bayan abubuwan da ma har yanzu bai fito ba. Muna dannawa saboda tonon asiri bai da kyau. Amma idan mutum ya ce shi juni shi tona wa mutum asiri ne, to na rantse muku da girman Allah, kan ya mutu Allah sai ya tona masa asiri. Ai kun gani, a nan aka gama zagin Maimuna, nya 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 nya, ga murya ki, sai ga murya ya zo ya fito. Waye wannan? Sai Allah. Shi yasa ana faɗan wani abu, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ba abun da ya fi haƙuri. Ke ba isa a taɓa ki ba, ke ba isa a ce miki ba daidai ba. Kullum ke ne mai duk mai gaya miki gaskiya sai ki blocking din shi. In kin ga dama ki zo ki unblocking mutum, kina expecting wai mutum ya follow naki back. Pu Allah ya sawwake. Wallahi ko kai waye kai unfollowing na ko kai blocking ina, Wai kuma daga baya ka zo kai ka buɗe wayan kai unblocking ina, you are expecting me to follow you. Wallahi, to hell with you. In ba ka gaya min reason da yasa kai blocking ina, in na ga laifina ne ba ka hakurin, ba laifina ban ƙyale ka. Don duk wanda zaka gaya mishi gaskiya baya so. In ka ce zaka yi musu magana, su fa suna faɗa da mutum ba sa so su ganka da mutumin ɗin. Kai kuma a matsayinka na babba za ka yi magana da wanda suke gaban da su kansu, za ka yi magana da su, don duka ba wanda kuka sani, duk haɗuwan media ne, rabuwan media. Amma kana magana sai a ce wane munafuki mai fiska biyu. Ta yaya za ka sasanta mutane in ba kana ka yi magana da su dukansu biyu ba? Mai fiska biyu, are we friends? Ba friends ba ne. Haɗuwan media ne, rabuwan media. Kuma kuna muna wani abu muna so ku sani, you people are symbol of Islam. Ku ɗin nan attitude naku shi yake nuna menene addinin ku. Yanzu ga case na Alpha, ana danganta shi da addini. Aka ce judiciary na Kano gaba ɗaya musulmai ne, Alpha Christian ne yasa ake mata abin da ake mata nan. Kun ga abun ya zo ya koma addini, har ana gaya mata waɗanda suke jikinta. Kun duba kun gani, kuma kun ji voice na Abba abun da yake faɗa game da addini. Kuma Alpha ta faɗa da jima lokacin da ta ce wallahi, ta ce mata kar ta kuskura ta musulunta. Ku ne ba ku san da wa kuke harka ba, amma wallahi Allah ya buɗe muku ku gani. Na kamar da nake faɗa, tonon siriri ba kyau, amma an ƙure mutum wani abun dole ne a kawo shi. Tun da ku kun fi yarda da proof, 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 amma mu ba ma supporting wannan. Wallahi haramun ne tona asirin mutum, Allah bai yarda da wannan ba. Amma delay a justice kuma wallahi akwai matsala, akwai matsala. Shekara wata 13 yanzu na 14 ake nema. Yarinyar nan tana fama da zuwa Kano. Ba kisa ta yi ba, ba sata ta yi ba, case of two fighting, two fighting din ma ita ta je ta shiga rayuwar yarinyar nan. Komi fa yana media jama'a, komi yana media. In an ce yan media su yi video su yi testifying waye mai laifi tsakanin Sadiya da Alfa, wallahi bidiyon da zai fita a social media sai an ji tsoro. Kotu ya isa ta yanke hukunci. Yau kotu ta bada dama ta ce dan Allah a social media nan ku yi video ku gaya mini faɗa tsakanin Sadiya Haruna da Alpha Charles Borno, waye mai gaskiya, waye mai mara gaskiya. Kowa ya video tsakanin shi da Allah. Ai sai an gudu. Me yasa ba za ki gyara ba? Me yasa ba za ki gyara ba? Ka aifu kana da yara, wani abu ba za ka bari ba, kai komai sai an yi maka. Kai kowa ka tona asirin shi, kai kowa malalaci ne sai kai, kai kowa talaka ne kai ne mai kuɗi, kai kowa mummuna ne sai kai ne mai kyau. Komi ke naki daban.
Ina Hassan Makeup. Ina Hassan Makeup.